تعلمونهم الله يعلمهم وما تنفقوا شيء في سبيل الله يوفى إليكم وأنتم لا تظلمون.
Allah madaukakin sarki yana ba da labari, ku yi wa kafirai tanadi man zadatun daidai gwargwado min kuwatin da ƙarfi ne jifan ma kibiya, wa min ribadil kairi da kuma dawakai a ɗaure su idan wani abu ya taso a yi ɗauki da dawakan.
Na'am.
Turhibuna bihi aduwallahi, da wa'annan ne za ku tsorata da maƙiya Allah, wa aduwakum da maƙiyinku su ne kafiran Makka. Wa akarina akwai wasu maƙiyin ma min dunihim bayan muna kafiran gairuhum wa humul munafiquna su ne munafikai maƙiyanku ne. Awul yahudu ko yahudawa la ta'lamunahum, Allah ya ce ba ku san su ba.
Allahu akbar.
Allahu ya alamu, Allah shine masana. Yasa duk lokacin da zaka yi addu'a kan maki ka ce wanda muka sani da wanda ba mu sani ba.
Zahiri.
In na shirya ne Allah ka shirye su, idan ba na shirya ba ne ka yi ga tsakaninmu da su. Wa ma tunfiqu min shay'in.
وما تنفقوا من شيء في سبيل الله يوفى إليكم وأنتم لا تظلمون.
Wa ma tunfiqu min shay'in, duk abin da kuka ciyar dangane da wani abu fi sabilillah cikin taimakon addinin Allah, yuwafa ilaykum jazaohu, Allah zai cika muku sakamakon sa. To bare ma ciyarwa a wannan wata yafi kowane wata lada. In dai da dama mai ba da ruwa ya ba da ruwa idan mutum ya kai azumi, wanda zai iya ciyar da abinci ya ciyar. A zamanin Annabi Musa alaihi salatu wassalam, a zamanin wani bawan Allah ya roki Allah ya bashi arziki, ya zo ya samu Annabi Musa ya ce, annabin Allah, ka roƙa min Allah ya min arziki. Sai Annabi Musa ya ce to shikenan za mu gaya wa Allah. Annabi Musa yayi addu'a ya gaya wa Allah. Sai Allah ya aiko da Jibril ya ce to wannan bawan Allah ka bayi zabi, ka ce masa rabin rayuwarsa zai karasa da arziki, rabin rayuwarsa zai arziki, rabin rayuwarsa zai tsiyace. Kuma a ciki kowanne ya fara zaɓa, wanda ya zaɓa shi za mu bashi. Idan ya zaɓi ya fara arziki daga baya ya tsiyace, shikenan haka za a yi. Idan kuma ya zaɓa ya tsiyacen daga baya ya arziki dai yadda yake so. To yi ne sai annabin Allah ya kirawo shi ya ce kaji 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 abin da Allah ya ce. Ya ce to tunda abin ya zama haka ni ma zan yi shawara da iyalina. Sai na yi shawara da matata ta bani amsa. Ya ce to ka ji an baka izini. Ya je samu matarsa ya ce wance mun roƙi annabin Allah ya roƙa mana Allah, Allah ya bani arziki. Mala'ika ya zo ya gaya masa ya gaya mun haƙiƙa za a ba mu arziki, amma rabin rayuwa na zan yi da arziki, rabin rayuwan zan yi ba arziki. To kuma yi ne na baki shawara ya ke ga za a yi. Ya ce a to dai shawara ka kawo Allah ya fara ba mu arzikin. Ya ce ke wance talauci bayan arziki ba daɗi. Ya ce a kar ka saba mu, kai dai ka yarda Allah ya fara ba mu arzikin. Ya ce to shi kenan bari je gaya annabin Allah. Ya je sama ne Musa ce mun gama yanke shawara a fara ba mu arzikin daga baya ma tsiya ce. Ya ce to yi kenan. Gari yana wayewa waye gari kurin suka fara tsintan gol da zinari a gidan. Yana wayewa ya ce to wanci ga dai Allah ya zartar da hukuncinsa sai mu. Ya ce to ba komai, ka sa abin da za mu yi? Ce a idan ka je kasuwa za ka mana cefanen abinci, ka raba gida biyu, yanda kai mana kai wa almajirai ma haka. In yayi cefanensa wannan kuma sai ya duba almajirai miskine da masu ƙaramin ƙarfi yadda ya siya na gidansa haka zai ba su. Idan sallah ya zai yi ɗinki, in ya je ɗinki yadda zai wa yaransa haka zai wa yaran talakawa. Duk abin da zai yi dai in yayi sai yayi na yaran talakawa, sai yayi na almajirai. Da haka da haka da haka ya cinye rabin rayuwa ta arziki. To yi ne wahe gari Jibril ya zo ya kira annabi Musa, ce annabi Musa bawan Allah nan ka kira shi. A lokacin da Allah ya bashi arziki, Allah ya ce ya ga abin da ya yi. To ka gaya masa Allah ya ce rabin rayuwa ma da arzikin zai karasa.
Allahu akbar.
Eh, tunda lokacin da an bai ya kyautata, to rabin rayuwar ma da arzikin zai karasa. To yasa duk lokacin da Allah ya dan ara ma rana, ka yi amfani da ranar. Eh, in Allah ya yarda talaucin da kake tsoron ba zai zo ba. Eh, kana ba wannan alkhairi, kai wa wannan, kai wa wannan. Ai idan ka yi haka Allah ba zai barka ba. Eh, ai ko mutane sun manta Allah ba zai manta ba. Kuma za ka yi alkhairin ana so ka riƙe abu guda uku. Ka daina tunanin wanda kai wa shi zai maka, ba ruwanka. Wanda za ka yi wa daban, wanda zai rama maka daban.
Eh, na yi wa wane ya ci amana na bai mun ba, ba ruwanka. Inda ya taso don Allah ka yi masa. Wannan ma iya ƙarfinka ka yi, wannan ma ka yi, wanda ka yi daban. Ƙarshen rayuwanka idan ya zo, to sai Allah ya ma ɗauki da wani bawa wanda yadda ka yi haka zai dinga ma har Allah ya karɓi ranka. An halarci wani tsuntsu a littafin mana Bustanul Huqarawo, sunansa Milhan tsuntsun. Milhan sunan tsuntsun. Shi aikin wannan tsuntsu gidan tsuntsaye yake bi. In ya tadda marayan tsuntsu wanda ba uwa ba uba, to sai ɗauki ɗawainiyan kawo wannan ɗan tsuntsun abinci har Allah ya raya ɗan tsuntsun ya tashi. Kuma in ya tayi kuma sai ya je wannan gidan ya duba wannan ya duba duk gidan da ya ga marayan tsuntsu kuma sai ya ci gaba da kula. Yana haka yana haka yi tsuntsun Milhan ƙarfinsa sai ya ƙare. Da ƙarfinsa ya ƙare ya ce to ya Allah, lokacin ƙarfi na dai ka san abin da na yi. Yanzu ba ma na yau wani ba, kaina ma ya gagara. Kaina ma ba zan iya yin yadda zan nemi abinci ba. To sai Allah ya ce ai abin da kai mana ba za mu bari ba. Sai Allah ya ba Milhan murya mai daɗi. Shi gwan Milhan ɗin abincinsa nama ne. To daga yayi kuka yana kuka, tsuntsu saboda daɗin kukan nasa sai zai faɗa gabansa sai ya ɗauka ya cinye kayansa. Idan ya nemi abinci kuka zai yi, in dai tsuntsaye sun ji kukan sai sun zo, in sun zo saboda murna sai sun faɗi, sai ya ɗauka ya ce da haka har ya gama rayuwarsa. Abin da yayin Allah ya masa. To lokacin da kai alkhairi, to in Allah ya da ka daina ganin ko mutanen sun manta, Allah ba zai manta ba. To yi ne Allah me yake cewa?
وما تنفقوا من شيء في سبيل الله يوفى إليكم وأنتم لا تظلمون.
Allah ya ce in dai kun bayar dan ni cikin taimakon addinin Allah, Allah ya ce yuwaffa ilaikum jaza'u, zan cika muku fa sakamakon ku, wa antum la tuzlamuna. Allah ya ce ba zan tauye muku ba, la tanqusuna min shay'in, ba zan tauye muku komai ba.
وإن جنحوا للسلم فاجنح لها وتوكل على الله إنه هو السميع العليم.
Wa in janahu malu, idan sun karkata lissalmi ga sulhu, shine salmi. Dan sulhu yanzu kafirai suka ce a'a, su ba yaƙi suke buƙata ba, sulhu suke so a yi. To fajina la ya rasulullahi, kai ma ka karkata ga sulhun, wa hadahu, kai alƙawari da su. Abdullahi dan Abbas ya ce wannan ayan an nazance ta da ayan yaƙi. Wa Mujahid kuma ya ce magasusan an keɓe ta ne ga ahlul kitabi yayin da suka sauka ga Bani Qurayza. Wa tawakkal ala Allah, suka bi duk abin da za ka yi ka dogara da Allah. Allah yana son a dinga dogara gare shi. In dai ka dogara da Allah, to duk al'amuranka da ka sani Allah zai isar maka. Duk wanda ya dogara da Allah ya tsira. Akwai ayin da yake cewa man yattaqillah
ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب ومن يتوكل على الله فهو حسبه إن الله بالغ أمره قد جعل الله لكل شيء قدرا.
qad ja'ala Allah To in dai ka dogara da Allah za ga aya. Mun samu labarin wani bawan Allah sun fita fatauci, suna kan jirgin ruwa suna tafiya, sai suka ji wani mai kururutawa, ana jin muryar ba a ganin mutum. Ya ce jama'a, duk wanda ya imani da Allah, wa ya yi imani da Allah zan ba ya aya, in ya ga halin tsanani ya ja ayar. Kowa a jirgin ruwan ya ce yana so, yana so. Ya ce to duk wanda yake son ayan zai ban dinari 1000, dinari 1000 ko miliyan 40 ne. Sai ya ce ya yi niyya zai bayar. Za ka bayar? Ya ce to in ka yi imani ka jefa kogin nan. Kwana wayan nan da suke mana surutu ba, eh, ku daina surutu da Allah. Ku yan agaji mai aikin ku, kun zo kun tsaya mana ƙofa, wanda kaga yana surutu sai ku hana shi. Duk wanda kuga yana ba daidai ba, ba gurin surutu ba ne. In mutum zai zo karatu ya zo, in ba zai zo ba ya tashi ya tafi. Ana yin ya dan Allah yawa, amma muna yi kuma kuna ta surutu, ba maganan babba ko yaro, ko ni nake yi ku hana ni. Wannan haka umarnin Allah yake. To Allah ya saka da alkhairi. To yi ne sai ya ce in ka yi imani ka je ba a kogin nan. To kun ji ba dogaro da Allah. Kurin mutumin jarin nasa ɗungurungum tsandin naira miliyan 40 ya jefa kogin.
Sai ya ce to ka ji ayar daga gare ni, wa man yattaqillaha
ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب ومن يتوكل على الله فهو حسبه إن الله بالغ أمره قد جعل الله لكل شيء قدرا.
Sai ce to wannan ita ce ayar, duk lokacin da kai ga tsanani ka jata. Mutane suka masa ca wani kai asara a kan kurin wannan magana, baka ga mutum ba ka jefa kuɗinka. Ba yi nisa ba, Allah cikin ikonsa Allah ya tada hadari da tsananin iska, jirgi ya dinga haka zai kife, ya dinga haka zai kife, sai ya dinga jan ayar, ya dinga jan ayar, jirgin ya kife ya fike, sai gayi akan falanki ƙwaya ɗaya, duk mutanen suna cikin ruwa. Wannan falanki guda ɗaya yana tura shi, yana tura shi, ya kawo bakin gaci. Su sun yi asarar rai, ya yi ta dukiya. Ya fito bakin gaci da ya tahi sai ya ga wani gida kufai, yana higa sai ya ga zambalele wata yarinya kyakkyawa a gidan. Assalamu alaikum suka yi sallama, ce ke aljana ce ko mutum ce? Ce ni. Ya ce wallahi mutum ce. Ya ce to me ya kawo kenan? Ya ce wallahi wani aljani ne ya sace ni ya kawo ni nan gurin. Kai yanzu maganar da nake gaya ma fita fa, in kana so ka tseratar da kanka ka yi sauri ka bar nan, don gaskiya lokacin zuwansa ya kusa, lokacin zuwansa ya kusa. Ina ga labarin ko a tambayi gafiri ne yake ko a duratan nasihina. A littattafan nan guda biyu da yana ɗaya. Ya ce ka fita yanzu zai zo ya salwantar da kai da ranka. Ya ce ba komai, akwai wata aya da Allah ya bani, in ya zo zan tare shi da aya. Ai ana cikin haka kurin aka fara ganin guguwa, ana ganin guguwa, ya bakin aljanin ne lokacin zuwansa yayi. Yana zuwa da ya ji ayan wa man yattaqilla har ya zuwa ya ji Allahu makaraja, tab da ya tofa masa shikenan.
Na'am.
Daga nan ya juye wannan ayan ya kona shi ya zama toka. Da ya zama toka shikenan ya mutu. Shi kuma aljanin duk inda ya fashi wani abu gwal ko zinare ko wani abu nan yake jibgewa. Suka shimfiɗa mayafinsu, suka narki kayan zinare, can ya yi asaran zinare, to nan gahi nan. Da yi da yarin ya ce to ke a ina kike? Ce ni yar sarki wane ne a gari kaza. Ya ce to mu raka ki mu je gidanku. Sai raka ta aka je gidan sarki, aka kai yarinya aka yi hela, duk mutane da fadawa suka taru. Ai yar wance da aka ɗauke ta gayi, aka ba da labari ga yadda aka yi ga yadda aka yi. Sai sarki ya ce a to a duniya ba ta da miji sai kai. Sarkin ya ce ya bahi ita. Aka yi aure. Bayan an yi aure sarkin ya ce to gidan da kuke zaune gaba ɗaya na bar muku. Sarki kuma ya ce wannan dukiya da kuka kawo kuma naku ne, ayan ne guda ɗaya da ya ja. E, dogaro da Allah ne aka kasa yi. In dai za ka dogara da Allah, kuma ayan mun ba ku ita. Duk lokacin da mutum ya yi cikin tsanani ja ayar sa je wa man yattaqi
ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب ومن يتوكل على الله فهو حسبه إن الله بالغ أمره قد جعل الله لكل شيء قدرا.
Wannan aya guda biyu, duk mutumin da ya ga tsanani, in dai tsananin ya kai tsanani, to kai ga ɗaki ka kulle, kai haraka biyu, in ma fatiha ne da kulhuwar lahu ko da kursi, abin da za ka yi a kai, in ka yi sallama ka yi salata na ɗari, ka yi la ilaha illallah 100, ka yi salata na ɗari, ka kama ayan nan 1000 ka gani, kafin ka gama sai an kwankwasa maka ƙofa. Eh, wanda Allah ya yarda da shi dai ba zai gama ba zai fito. In kuma ka gama kaga ka fito, to wannan bala'in dai Allah zai raba ka da shi. Eh, in kana malami ya zama kana da wani dan abu na sirru. Yawwa, amma mutum yana kallon ka zai zo gun ka addu'a, kai ma ba alamar ni'ima. Ana ramma sai ya fara zuwa ko? Yawwa, amma wani abin ya zo dai wanda ya gagara dai aka shiga wani halin yaya za a yi. To ka ɗan yi ga ɗaki ka kulle, in ka ɗan yi ka fito ai kaga ka ɗan samu bambanci da sauran mutane ko? Yi mana, kai alwala kai ga ka kulle kai kamar awa 2 malam. Ka fito sai ga wani alaji ya zo da mota ya faka. Akar makallahu yana da aka ce yana gida, ka fito to ka fi kima. To wannan shine taskira na malamai, duk malami mun bayi dan Allah. Kai da ba malamin ba ma buƙata ya taso ka yi. Eh, ka yarda da Allah. Eh, ismul azim ne.
To Allah ya ba mu ganewa me Allah yake cewa.
وإن جنحوا للسلم فاجنح لها وتوكل على الله إنه هو السميع العليم.
Inda cewa sarki Allah huwa samiu, sarki ne matabbaci ga jin kaulan bawa, al'alimu bil fili, Allah shine masani ga ayyukan bayi baki ɗaya.
وإن يريدوا أن يخدعوك فإن حسبك الله هو الذي أيدك بنصره وبالمؤمنين.
Wa in yuridu, idan suna nufi ya Rasulullahi
صلى الله عليه وسلم
an yaka da uka za su yaudare ka bi sirri da wannan sulhu, liyasta'du laka, domin sa maka tanadi, to kar ka damu, fa inna hasbukallahu, Allah ya ishe ka. Eh, yi ma hasbunallahu ne, akwai hasbukallahu, akwai hasbiyallahu. To hasbunallahu wa ni'mal wakilu, shi mutum zai riƙe. Duk garin Allah ya waye, in dai zamani ne na tayin hankali da fitina, kuma za ka fita neman abinci, to kar ka fita karan gatsaye haka. Eh, in ka yi sallah asuba ka yi hasbunallahu wa ni'mal wakilu 450, duk rigiman da za a yi a duniya babu kai. Eh, a dalilin ka ko Allah ya ɗauke ya hana, ko kuma ya faru Allah ya tsame ka geji. Eh, wannan kuma ku riƙe shi. Na biyu kuma, idan kana gaggawa za ka yi hasbunallahu din ba, to da safe dai in za ka sa wandonka ka fita, in za ka sa wandonka kafar dama, an ka ce bismillahi, sai ka ce waje Allah min bayni aidihim suddan, sai ka sa kafan dama. Kafa na hagu idan za ka sa, an ka ce arahmani, sai ka ce wa min kalfihim suddan. In kai haka za ka ɗaure tumare ka ce arrahimi fa aghshaynahum fa hum la yubsiruna. To duk rigiman duniya in Allah ya da Allah zai batar da kai. Daga wani abu ya tayi ba za a ganka ba. Eh, in kana gaggawa wannan za ka yi, in ba ka gaggawa sai ka yi wancan, kuma ka ga dama ka yi wancan ka yi wannan, to nurin ala nurin. Yawwa, amma kar mutum ya dinga tafiya guri kai tsaye ba shiri. Kowa ya riƙe ko? Kafar dama in za ka sa wannan ka ce bismillahi waj'alna min bayni aydihim suddan. Kafa na hagu arahmani wa min kalbihim suddan, arahimi sai kai haka fa ga shaynahum fa hum la yubsiruna. Ba sai ka daura layan bata ba. A wane mutum? Baka ji an ce ismul azim maganin mai tsafi ba? Sai ka je ka karɓi wani layan ma da yake shirka ne, baka san da abin da aka yi ba. Eh, in irin wannan nasu ne layan bata, sai sun ɗauko wannan har da wani ɓangare ne na jikin mutum suke. Sai ka kiyaye, ka gama kana malami. Allah ya da kana cikin kariyan Allah, inda kama hanya ka gani. Wane mutum? Ai daga an ce har kai dai babu kai. Allah ya ɓoye ka. Eh, to dan alfarman sayyidina Rasulullahi Ya aka yi gaba kaɗan na'am.
صلى الله عليه وسلم. وإن يريدوا أن يخدعوك فإن حسبك الله هو الذي أيدك بنصره وبالمؤمنين.
Huwa allazi shine sarkin da ayyadaka yake taimakon ka ya Rasulullahi.
صلى الله عليه.
Yake ƙarfafa ka da taimako irin nasa wa bil mu'mini da mu'mine baki ɗaya. Na'am.
وألف بين قلوبهم.
Ai jama'a, Allah shine sarki mai tara tsakanin zukatan bayi ba da ihni bayan gaba. Sai kuma kaga zuciya ta da an zauna guri ɗaya. Na'am.
لو أنفقت ما في الأرض جميعا ما ألفت بين قلوبهم.
Allah ya ce da sayyidina Rasulullahi Ai ya Rasulullahi, da duk abin da yake duniya ma za ka ciyar, ba za ka iya haɗa zukatan bayi guri ɗaya ba.
صلى الله عليه. ولكن الله ألف بينهم.
Ba da banza ba, Allah shine sarkin da yake haɗa zuciyan bayi guri ɗaya. Eh, zuciyarsu guri ɗaya, kamar irin tsakanin gaban da yake tsakanin ƙabilan Ausawa da Kazarajawa, da suna gaba, kuma daga baya Allah ya haɗa zuciyarsu. To Allah yi ne mai wannan, kuma wannan addu'ar ana yin ta ne idan wani da wani tsakaninsa an ƙi yin shiri, an kama labari wane da wane ne muna so su hirya, su ne manya a gari, amma ba ma jin daɗin rayin hirinsu. To an baka abin sadaka, wannan addu'ar za ka yi inda ja tun daga farkon mu ji. Na'am.
وألف بين قلوبهم. لو أنفقت ما في الأرض جميعا ما ألفت بين قلوبهم.
ولكن الله.
ولكن الله ألف بينهم.
إنه To kaji wannan addu'ar za a yi 313.
إنه عزيز حكيم.
Allah, wane da wane ba sa hiri, kuma shirinsu ɗin zai zama alkhairi ga musulmi da ‘'yan uwanmu. To a cikin ikonka Allah ka shirya tsakaninsu. Eh, a yi 313 ko a yi 1000, in Allah ya da za a ga gaban nan ta kauce. Eh, sau da yawa za a ga a gari an samu manyan mutane wanda in kansa a haɗe yake garin zai ci gaba. To amma idan kansa a rabe yake garin ba zai ci gaba ba. Kowa kuma da tasa darajar. To haka ya addu'a kuma sai ya gani an zo an yafi juna, nan gaba kuma za ku samu ci gaba a garinku.
To irin wannan ya taso, to wannan ake addu'a dan a samu haɗin kai. Shine Allah ya ce walakin Allah Allahu baina, ba da banza ba, Allah shi yake haɗa zuciyarsu. Innahu, domin shi sarki Allah da ikonsa, azizun mabuwayi ne, galibin ala amrihi, hakimun, Allah ɗan gwani ne, la ya kariji shi an hikima, babu wani abu da zai fita gabarin tsari na Allah.
Ya ayyuhan nabiyyu hasbuka Allah wa man ittaba'aka minal mu'minin.
Ya ayyuhan nabiyyu, ya kai wannan annabi, hasbukallahu, Allah ya isar maka ya rasulullahi.
Sallallahu alaihi.
Wasu malamai sun ce ta sauka ne a ranar yaƙin Badar.
Allahu akbar.
Ai allazina kanu haririna wa min tabaka, da wanda suka bi ka nan mu'mine su ma Allah ya isar musu. To duk lokacin da kace Allah ya isar, al'amarinka duk zai tafi. Shine fa fassaran Allah ya isa. Kar kai wani abu dan ka bi ƙarfin mutum wani ya ce Allah ya isa. Ya isan ne. In ya barka Allah ya riƙe ka, zaka yi wahala. Duk wanda ka san ka zalunce shi, kar ka bari ya sa maka Allah ya isa, ka biya shi haƙƙinsa. Amma idan ka bari, kamar cewa har wani yana cewa in a wai har yanzu an kai zamanin da wai Allah ya isa ya kwata maka, a kwata Allah ya kwata ma in ya isa, Allah za ka ga ya haka? Wane mutum? Ai maganar isa kuma ta ƙure, ai isasshen sarki ne. Zai riƙe ka insha Allah, ina ruwansa. Allah in ya nuna isar, malam, isa ta Allah da yake yi, malam, ba sai ka dinga mamakin Allah ba ka gaji. Ga shugaban ƙasa na duk Nigeria ko na duk ƙasa, ran da aka ce ba shi ba ne, wanda suke tsaransa su za su kama shi. Kai kaga wani isa ta Allah? Mutum ne ka ce kull bai isa ya taka kara ba, in ka ce kai kansa dan ka zai kai kansa dan kai. In ka ce wane eh ina so ka rasa ranka, dan kai zai yi. Amma ran da aka ce ba kai ba ne kuma an ce ya kama ka, shi zai kama ka. Isa ne kurin na Allah. Ka ga tsoro dai wanda zaka ce kai kansa dan kai ya kai, ai tsoro ya kai tsoro. To amma ran da Allah ya ce ba kai ba ne kuma wannan zai sa ya kama ka. Eh, daga an ce yake nan ba shi ba ne yake nan, sai ka ja ma haka ta baya ta riganka. In ka ya ce zo zo kurin, irin kama na wulakanci, a ja riganka ta baya ce ba kai ba ne. Sai a ce da wannan wanda yake kare ma lafiyan ya sa maka ankwa, sai sa ankwa ce gaura ma mari fawo zai mare ka, kuma da duk yana tsaronka, yau kuma ba kai ba ne, kuma ka yarda ba kai ba ne, kuma yi ma ya yarda ba kai ba ne, kuma ya yarda duk abin da zai yi yayi maka. Wannan damar kuma ran Allah ya bayar ya ƙwace. Sarkin da ya isa da wannan, wai har ka ce ya ƙwace maka? Wane mutum? Ai ba yin haka. Eh, kar musulmi ya dinga irin haka. Eh, ai ba sai an je lahira ba, an Allah ya sa wani mutum za a sa ya maka, ai duk ƙarfinka mutum za a sa ya murɗe hannunka ya ƙwace. Ai ba sai an je lahira ba, nan ma an kai ka kotun shi kenan. Kana ta cewa ba zai yi ba, ana kai ka alƙali sai ya ƙwace bayar. Shi kaɗai ne ba a kotun, kuma duk garin ku kun je sai ya ɗaure ku, duk garin ku. Duk garin ku kun je zai ɗaure ku. Eh, kai yaya aka yi? Ranka ya ɗaya kaza kaza ka, to ba shi kayansa. Ranka ya ɗaya mun ahuwa, kotu ta karɓa ta bashi. Zo ka sa hannu. Zo ka sa hannu, ba ka ce kai mai gardama ba ne, kar ka sa hannun. Kar ka sa hannun. In ka sa hannun ya karɓo. In ba ka sa hannun ba zai ce to gardama zai yi a kai dogon gida, ba gajeren gida ba, dogon gida. Malam, wallahi wani irin gida ne na masifa. Shi abin da ya sa ake cewa dogon gida, an kai ga na rantse da Allah yanzu ka ga Kano an sa ka dogon gida, wallahi kama a riga kake, duk ƙaran motan garin ba za ka ji ba saboda tsawon gidan. Eh, ba za ka ji motsin mota ba, ba za ka ji motsin babur ba, ba za ka ji ficewar mutum ba, ba za ka ji firan mutum ba. Kurin gam ɗin nan kurin shi kenan, ba abin da za ka ji shine dogon gida. Ko a filin gidan kake ba za ka ji komai ba, ko baka sana inda kake ba wallahi, ko a garin ku ne ka san gidan bursunan, wallahi an sa ka sai ka rasa inda kake. An kai kwana biyu a dogon gida, kunnen ka sai ya zama dogo baya ji. Wane mutum? Mutum ba dama ya samu ba, wannan ma kuma bayin Allah ne. Ai ba yi wa Allah irin wannan. Eh, idan kana da daman abu ma kana nuna baka isa ba, Allah yana son haka. Amma ka nuna kai izza, kai isa da komai, to in ya tayi karya ka ba za a iya ɗaura ka ba. Mu je ne Allah yake cewa
wa man ittaba'aka minal mu'minin.
Allah ya ce da wanda suka bi ka na mu'mini ya Rasulullahi. Na'am.
Ya ayyuhan nabiyyu harridil mu'minina 'alal qital.
Ya ayyuhan nabiyyu, ya kai wannan annabi, harirul mu'minina, ka motsa mu'mine fa, Alal qitali, akan yaƙi, ka motsa su, ka ƙara musu ƙarfin gwiwa dan su je su yaƙi kafirai. Na'am.
إن يكن منكم 20 صابرون يغلبوا 200 وإن تكن منكم 100 يغلبوا 1000 من الذين كفروا بأنهم قوم لا يفقهون.
In yakun minkum 20 sabiruna, idan ku 20 ne kun yi haƙuri, ya galibu mi'atayn, za ku rinjaye mutane 200. Wa in yakun minkum mi'atun, idan ku 100 ne, ya galibu alfan, za ku rinjaye 1000, min allazina kafaru, daga wayanda suka kafirce ma Allah, bi annahum, domin su kafira wannan, ai bi sababi annahum, dalilin cewa su qaumun, mutane ne, la yafqahuna, ba sa fahimtan abin da ake gaya.